Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu tsunduma wato ƙasar Mali, a inda faɗan wato 'yan awaren Abizinawa yake ƙara ta'azzara a ƙasar tun bayan da ƙasar ta ƙwaci mulki daga gwamnatin demokuraɗiyya. Gwamnati dai a Mali ta kasance tana samun ƙalubale daga waɗannan 'yan awaren Abizinawa da suka addabi al'ummar ƙasar. A baya dai mun kawo muku rahoto kan cewa ƙasar Mali ta ɗage zaɓen da ta shirya gudanarwa a shekarar, wato wannan shekara da muke ciki ta shekarar 2023, ta ɗage zuwa wato shekarar 2024, a inda ta ce har yanzu ƙasar bata daidaita kan tsarin wato shugabanci da kuma tsarin tabbatar da tsaro a faɗin wato ƙasar Mali. Hakan ya biyo baya ne dai a lokacin da sojin da suke gudanar da mulki a ƙasar Mali suka tabbatar da cewa sun ɗage wato zaɓen da suka shirya gudanarwa a wannan shekara, wato shekarar 2023. Daga ƙarshe sun cimma matsaya wajen fitar da wato lokacin da za su gudanar da wannan zaɓe, shine ranar wato da ake jira, ita ce wato shekarar 2024. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa 'yan awaren Mali sun kashe gwamman sojoji. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. 'Yan awaren Mali sun kashe gwamman sojoji. Ƙungiyoyin 'yan awaren Abizinawa a Mali sun yi iƙirarin yin mummunar ɓarna kan sojojin ƙasar a wani hari da suka kai a tsakiyar ƙasar da ke yammacin Afirka. Tun da farko Abizinawan sun ce sun kashe dakarun sojojin ƙasar kimanin su 100. Iƙirarin hakan na zuwa ne a cikin sanarwar da ƙungiyar CMA ta fitar. Sai dai kawo yanzu ba a tabbatar da iƙirarin 'yan awaren ba sakamakon matsalolin da suka haifar da rashin isa wurin. Rundunar sojin Mali dai ta sanar da cewa an kai wa sansanin sojojinta da ke yankin Mopti hari a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, ba tare da wani ƙarin bayani ba. Idan aka tabbatar da iƙirarin ƙungiyar ta CMA, zai kasance hari na baya-bayan nan da Abizinawan suka kai tun bayan dawo da zafafa na kai hare-haren da dakarun, wato na kai hare-hare kan dakarun Mali da ke arewacin ƙasar a watan Agusta. Ana dai ganin hakan baya rasa nasaba da yarjejeniyar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato MINUSMA, daga ƙasar tun bayan da sojoji suka karɓe ikon ƙasar wato a shekarar 2020. Sannan kuma idan muka wato dangana na abubuwan da suke faruwa bayan da ƙasar ta sanar da janye zaɓe wanda ta yi ƙoƙarin gudanar da shi a wannan ƙarshen shekara da muke ciki. Mun kawo muku rahoto dai sojojin sun sake ɗage babban zaɓe a wato Mali. Gwamnatin mulkin sojin Mali dai ta bayyana cewa ta ɗage zaɓukan na ranar 24 ga watan Fabrairun shekarar 2024 ne saboda wasu gyare-gyare da take yi. Sai dai manazarta na hasashen cewa da wuya rashin tsaro ya bari a gudanar da zaɓukan. Wannan dai wani sabon jinkiri ne da aka samu a zaɓen bayan alƙawuran da ta ɗauka sakamakon matsin lamba daga ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko CEDEAO. Tun da farko an shirya yin zagaye na farko na zaɓen ne a ranar 4 ga watan Fabrairun shekarar 2024, kana a yi zagaye na biyu a ranar 18 ga watan. Sojojin sun yi juyin mulki har sau biyu a Mali cikin ƙasa da shekara guda, wato a watan Agusta na shekarar 2020 da kuma watan Mayu na shekarar 2021. Tun da fari sun ce za su miƙa mulki ga farar hula a shekara ta 2022, amma a ƙarshen shekarar ta 21 gwamnatin soji a ƙarƙashin jagorancin Kanal Assimi Goita ta sanar da cewa ba za ta iya mutunta jadawalin da aka amince da shi da ECOWAS ko CEDEAO ɗin ba. A cewarta, tana tunanin kasancewa kan mulki har.
Har zuwa tsawon wasu shekaru 5. Sai dai dalilan da gwamnatin ta bayar kan zaɓe ko kuma kan ɗage zaɓen ba su gamsar ba. Yanzu haka dai ƙasar ta Mali na rasa sassa da dama na ƙasarta sakamakon yadda masu iƙirarin jihadi suka katse hanyoyin da ke kaiwa zuwa birnin Timbuktu da kewaye na arewacin ƙasar, abin da ya jefa dubban mazauna yankin cikin mawuyacin hali. A yankuna da dama na ƙasar, 'yan ta'addan na daɗa kai hare-hare. A halin da ake ciki, gwamnatin riƙon ƙwaryar Malin ta ce nan gaba za ta bayyana sabbin ranakun zaɓen bayan tattaunawa da hukumar zaɓen ƙasar. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.